Jama'a, ƙasar Amerika ta kai wannan harin ne a gayya saboda ta dakatar jana'izar da ake yunƙurin yi wa shahid kenan, inda har yanzu tawagar masu rakiyar shahidi wato har yanzu ba su ƙarasa ba. Sun dai bar Najaf, amma har yanzu ba su shiga Karbala ba, Iraki kenan. Har yanzu duk da ƙasar Amerika tana kai mugayen hare-hare a kudancin Iran kenan, amma fa har yanzu dubun dubatan jama'a ba su sare ba, kuma dubun dubatan jama'a na Iraki suna nan suna dakon jiran Sayid wajen yanda masu jiran su, wato daga wanda suka fito daga Najaf, kuma suna jiran su a nan Karbala kenan, Iraki kenan. Har yanzu duk da ana cikin rugugin kai manya-manyan hare-hare a cikin daren nan, wanda jirage ne suke yawo ta ko ta ina suna kai hare-hare, amma cikin ikon Allah al'umma ba su tsorata ba, kuma asali suna nan sun dake akan yadda za a yi a binne shahidi a makwancinsa kenan. Wato jama'a, za a koma harin da ba a taɓa gani ba ne, musamman yadda Jamhuriyar Musulunci take bin abin na a hankali, su kuma suke ƙoƙarin jawo ta wato da ƙarfi ta shigo daidai lokacin da ba a gudanar da jana'izar nan ba. Ni na tabbatar da cewa duk da Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare gurare daban-daban, amma ba komai a gani ba. Duk da Iran, wato duk da Trump yana cewa sun kai manya-manyan hare-hare, idan kuma Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta yi yunkurin ramawa, to za su ƙara kai manya-manyan hare-haren da suka fi wannan. Duk da yanzu dai mun riga mun san cewa al'ummar Iran yanzu hankalinsu ba jikinsu yake ba, ba su da buri da abin da suke so su gani illa iyaka a kai shahid makwancinsa a gudanar da shi. Mu mun tabbatar da cewa daga an kai shahid magudanansa, an sallami baki, to fa duniya ce za ta canja. Yanzu su suke yi, ko kuma ce yanzu su suke da ganin cewa akwai wani rauni da wani tsatso, wato wani yunkuri da Iran ta kike so ta mai da hankalinta wajen kai shahidi makwancinsa, inda duk wani musulman duniya hankalinsa yana wannan gurin, musamman ma na Jamhuriyar Musulunci. To su kuma so suke su lalata wannan abin gabaki ɗaya. Ba sa buƙatar gabaki ɗaya, suna so su rikitar da taron, su watsa mutanen, kuma su kashe na kashewa, inda al'ummar Iran hankalinsu a kwance, hankalinsu ba ma akan ƙasar American suke ba, kuma ba ma akan wannan faɗan yake ba. Su dai burinsu su kai shahidi makwancinsa. Yan Iraki suna nan dubin dubata suna jira, kuma ga yan Najaf suna nan su ma suna rakiya a yanzu haka maganar da ake yi. Amma ina so in tabbatar muku da cewa hare-haren da Jamhuriyar Musulunci take kaiwa a yanzu nan fa ba komai ba ne. Daga lokacin da aka ce an shahad, wato an kwantar da shahidi a makwancinsa, an sallami kowa, to fa duniya za ta canja salo, yaƙi zai dawo sabo. A wannan lokacin Iraniyawa za su nuna duniya cewa su ɗin jikokin Sayyidina Ali ne. Iraniyawa za su nuna duniya cewa su suke da lokacinsu ne, ba wai lokacin azzalumai ba ne, duk da suna bin su. Ita kuma a yanzu ƙasar American tana fakewa da wannan abin da suka himmutu a kai, tana kai mugayen hare-hare, su kuma suna ƙoƙari su ga sun gama lafiya sun dawo gida, ko kuma ce sun gama lafiya sannan sun dawo, sannan kuma a zo a ci gaba daga inda suka tsaya. Daga wannan lokacin za su gane su waye su. Kuma a yanzu haka sun fara mai da manyan hare-hare. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya, saboda za ku ga canji, canjin da ba ku taɓa gani ba. Iran ɗin yau ɗin ba wai ta jiya ba ce. Za ku ga sabon salon yaƙi, za ku ga sabon makamai, za ku ga sabon jiragen yaƙi. Wallahi sai sun zo suna ihu, suna kuka, suna bi cewa a dakatar da wannan abin, abin zai zo ya kulle musu, ko kuma in ce ya riga ya kulle musu, saboda a yanzu Iran ta bi su kuma ta ce biyayya ta daina shi. Yanzu ita za a bi, kuma dole a bi ta, kuma dole ta kai inda take so ta kai. Ba su dakatar da kai manya-manyan har-haren su ba a daidai lokacin da kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan har-haranta, inda manya-manyan har-haranta yana tilasta ala dole su dakatar da kai manya-manyan har-haransu. A yanzu yanzu nan ba tare ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta fara musu zilzila, wato girgizan ƙasa, amma na missile. Ta fara kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban na yankin Middle East, inda ta ɗau alkawari kuma ta sha alwashin cewa sai ta lalata dukkan kadarorin Jamhuriyar Musulunci, wanda kadarorin ƙasar American wanda take ji da shi a nan Middle East gabaki ɗaya. Sannan kuma ta yi alkawarin cewa sai ta shafe dukkan wani sansanoni shi ma na sojoji ko na makamai na Jamhuriyar Musulunci. Ya kama akan mi? Idan aka ce kadarori, bankuna ne, Abubuwan kasuwanci ne, wato sa kamfaninnika ne, dukkan dai wasu bangarori wanda ya zama mallakin ƙasar jamhuriya, wanda ya zama mallakar ƙasar America da ƙasar mamaya, wanda aka girke shi a manya-manyan ƙasashen da suke Middle East gabaki ɗaya, wanda Jamhuriyar Musulunci da asuban nan ta ɗau alƙawarin sai ta shafe su. Amma fa yanzu suna nan suna iban wuta, wato a jiragen yakinta da yake yankin Oman da kuma manya-manyan ƙasashen da aka yi amfani da su wajen kai hare-haren da ake cikin yi a yanzu ba a magama ba a cikin daren nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Sun fara nasu, ba su gama nasu ba, ta fara nata, kuma natan yana so ya tilasta su dakatar da nasu. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci har gobe tana nuna musu cewa ba ku isa ku dake mu kuma ku ce wai mu dakata kuma a dawo teburin sulhu ba, kuma kar mu maida muku martani, kuma wai kar maida muku martani. Abinda Trump ya faɗa kenan, ya ce mun dake ki kuma sannan mun miki ɓanna, sannan idan kika ce za ki ɗauki damar maida mana hare-hare, za ki gane babban kuranki. Saboda haka ki haƙura ki zo mu koma teburin sulhu. Abin da Trump ya faɗa musu kenan, inda Jamhuriyar Musulunci kuma ta tabbatar da cewa ba a yi wannan ƙasar ba, ba a halicce ta ba a duniya, ba shugaban da zai tirsasa mu, kuma ba shugaban da zai samu dole. Sannan mu da ku a yanzu shege kafasa. Saboda haka a ci gaba da addu'a. A yanzu haka kayayyaki sun fara sauka a sanyi sanyin asuban nan, kuma daga nan sai abin da hali yayi, saboda sun ce yaƙi ne mai dogon zango, ba wai irin yaƙin da muka gan shi a shekaran jiya da jiya ba ne. A'a, yaƙi ne wanda idan ta fara shi ba lokacin tsayawa. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su da azzalumai, a haɗa da su a gama da su ga baki ɗaya. Allah.
A yan uwa, salamu alaikum, barkanmu da dare. Shin wai kuna fahimtar wani abu a cikin rayuwar al'umma, more especially mazauna Saudiya? Ni dai ban sani ba ko ku kun fahimta ko ni kaɗai ne tunani na yake bani wannan abin. Menene shi? Wai kuna da lura cewa wasu kana ƙasar, kana mu'amalar ka cikin aminci, ba su damu da kai ba, amma daga wani ibtila'i ya faɗa ma na jarabawa ko kame ko wani abu, wata masifa, wallahi sai ka ga kawai sun kaɗo suna nunawa kamar su suka fi kowa ƙaunarka a duniya. Wai kuna fahimtar wannan abin kuwa? Shin idan kuna fahimta, wai me yake sa haka? Shin wannan ƙauna ce ko ku hassada ce ko ku a'a rashin son ci gaban wanda ake wa wannan mu'amalar ne? Salamu alaikum. A sa mini a comment.
Ashana kenan, ba za ka taɓa sanin ya halin ɗan adam yake ba. Wani har ka mutu ba za ka taɓa sanin halinsa ba, domin ba zai taɓa bayyana ba. Akwai kalar mutanen da sai abu ya same ka na ibtila'i suke shiga farin ciki, wanda kafin faruwar hakan ba za su taɓa kusantar ka da wani abu na alkhairi, amma su ne a gaba-gaba lokacin da wani ibtila'i ya same ka suna mai ƙoƙarin jajanta ma. Wannan jajen da ya kai su gaban ka ba komai ba ne ba illa jin daɗi da taya murnar abin da ya same ka. Kwarai da gaske, shi muke kira da munafurci pro max. Kwarai da gaske, da yawa al'umma mafi akasari tana da irin wannan halayyar. Da yawa wasu suna kallon bidiyo na ne, jira suke su ga me zai faru da ni da kai da mayaƙi na ibtila'i, su samu damar faɗar wani abu da yake ransu tuntuni na sharri da suke kullace da shi a zuciyoyinsu. Abin da za ka gani shine mafi akasari mutanen da suke ɗaga darajar ɗan adam zuwa duniya mutane ne waɗanda baka haɗu da su ba. Mutanen da kake iya cin arziki in ka tura bidiyo komai muhimmancin saƙonsa su maka laikin, su ne wanda ka haɗu da su a kan hanya. Mutanen da ba san tarihin rayuwarka ba, mutanen da ba su san ina kake ba, suke ɗaga darajar ka su tura ma bidiyo zuwa gaba, wasu ma har su gani su ma liking, su comment, ganin yadda suka yaba da irin kiraye-kiraye da jan hankali da kake wa 'yan uwa mafi akasari ga wani abu na muhimmanci da ya shafi rayuwar ɗan adam, su gyara, mu gyara domin ci gaban mu, domin ci gaban ƙasashenmu. Da yawa waɗanda suke bin ka za ka ga sai a ɗauki shekara wani ma bai ma like. Akwai irin kalar tarkon da wasu daga ciki suka ɗana na wani ibtila'i, Su ga ya faru da kai lokacin da kai posting ga a halin da kake ciki na wata jarrabawar rayuwa, suna daga cikin waɗanda za su dinga tura bidiyon ka saboda murnar kasancewa cikin wannan mummunan yanayi da Allah ya jarabce ka zuwa ga matakin da duniya za ta ga a yanayin yadda kake yanzu. Duk irin wani abu muhimmi da zaka faɗa, da zaka faɗakar na ilimi, ba za su taɓa yi ma liking ko su taimaka su tura maka zuwa mataki na gaba yadda 'yan uwa wanda suke ciki ko har da mabiyansu za su gani su amfana ba. Wannan shi ake kira munafurci pro max. Ban ce ba kai da baka min liking ko comment haka kake, amma mafi akasari idan na duba viewers, in na duba liking, zanga daga ciki babu sa hannun abokina wajen cimma yaɗuwar bidiyo na zuwa ga duniya har na samu matakin views 50,000 da dai sauransu. Babu sa hannun mutumin da yake kusa da ni a koda yaushe, ba zai taɓa tura shi ba wannan saƙon ya je zuwa ga wani waje. Ina da alaƙa kusanci da shi, saboda duk abin da ka zauna kana yi shine ya san sirrinka, wani kallo yake mana daban wanda al'umma ba haka suke ma ba. Shi yasa da wata kusan gwara nesa, da wata kusan gwara nesa. Mafi akasarin al'umma akan haka suka raja. Jira ake kiris ka yi abin da za a yi Allah wadai da kai, duniya ta bayyana ka ga wani wanda yake sama da shekara bai taɓa ma liking ko comment ba, kuna following ɗin juna, bai taɓa tura wani abu muhimmi da ka faɗa ba, amma jira yake wata kaddara ta faɗa ma ya sa hannunsa ya share saboda duniya ta ga yanayin da kake. Da yawa makusantan mu cikin al'umma akwai waɗanda suke da wannan halin, sai kaddara ta faɗa maka suke jin daɗi su kusance ka da wannan abin da zimmar taya ka bakin cikin abin da ya same ka, alhali back to their heart, cikin zuciyarsu, wallahi ba haka ba ne ba.